وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin amsa gayyata ta wa'azin walima da iyalan marigayi Alhaji Masaudu Dodo, Allah ya ji kansa da rahama, suka gayyato don mu saurari nasiha takaitatta insha Allahu da muke fatan Allah ya amfanar da mu ita, munasabar auren diyarsu Malama Hawwa'u Ahmad. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin hidima auren. A gurguje, saboda ƙurewar lokaci, za mu ɗan tsatsakuri wasu abubuwa da suka shafi ibada ta aure, duka a babi na tunataswa, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatas, domin tunataswa tana amfanar mai imani, tana amfanar masu imani. Kenan ba bakon abu ba, ba sabon abu ba ne za mu ji, illa abin da muka sani a tunatar da mu, mu ƙara riƙewa idan muna riƙe da shi, inda muka yi saku-saku mai riƙonsa da kyau, inda ba ma yi kuma mu aikata in na aikatawa ne, in kuma na horo da a bari ne, shi ma mu yi ƙoƙari mu bari domin a samu a gudu tare a tsira tare. Magana akan abin da ya shafi aure magana ce mai faɗin gaske. In aka tashi sai a rasa ta inda za a fara, domin kowace gaba ka ɗauka to ta ishe ka kaya har ka tashi karatunka. Amma ba laifi don mun tsakuro can, mun tsakuro can game da abin da ya shafi zamantakewa ta aure ɗin. Farko mu sani Allah subhanahu wata'ala cikin baiwarsa da ni'imarsa da ya yi ma 'yan adam ya sanya su su zo ta hanyar aure. Wannan ni'ima babba ce kuma a bar godewa Allah ce a kanta, ta inda ka san mahaifinka, ka san mahaifiyarka, baban naka da mahaifiyar taka suna da iyaye su ma, haka haka sunnar Allah subhanahu wata'ala. Ba kamar dabbobi ba, ta inda wannan dabba ba ta iya cewa ga babanta. Sai aka yo mu a tsari mai kyau, tsari na aure. Kuma wannan tsari na aure ɗin Allah subhanahu wata'ala nan ya fitar da dukkan annabawa da manzanni, domin hanya ce wadda take mai kyau. Baka da wani mutum ɗaya wanda za a ce wannan mutumin ba ta hanyar aure aka samar da shi ba, illa wanda mu'jiza ko ka ce kharqul ada ta saba mawa, kamar annabi Adam alaihi salam. Malamai na cewa halittar mutane gida huɗu ce. Akwai wanda da uwa da uba, akwai wanda ba uwa ba uba, akwai wanda da uwa ba uba, akwai wanda da uba ba uwa. Suka ce uwa da uba shine sauran mutane ga munan kowa da kowa. Ba uba ba uwa, annabi Adam alaihi salam, ba uwa ba uba. Uwa babu uba kuma Annabi Isa alaihi salam, baka cewa ga baban Annabi Isa alaihi salam. Sannan uba ba uwa, suka ce Sayyidatuna Hawwa, matar Annabi Adam alaihi salam, uwar mutane baki ɗaya, wadda aka halicce ta da haƙarƙarin mijinta, da wani abu daga cikin haƙarƙarin mijinta aka halicce ta da shi. Sai suke ɗauka a matsayin cewa to shine baba kenan, tunda daga gare shi aka samar da ita. Suke cewa ga faɗin Allah nan subhanahu wata'ala, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Daga rai ɗaya Allah ya halitta ku. Saboda haka ba abun gudu ba ne, abun murna ne, kuma abun toƙabo ne ya zamanto mu yi alfahari da cewa muna da uwa, muna da uba. Bayan gode ma wannan ni'ima, sai kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kanta, da kuma gode ma iyayenmu da Allah ɗin ya ba mu umarnin gode musu, da ya ce anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Ka zauna ka ga cewa ba hanyar banza aka samar da kai ba, tunda ana samun waɗansu amma ta hanyar da bata hallata ba. To kai kuma ka ga cewa ga babanka ga innarka ta hanyar aure, aure ba ta hanyar fasadi ba. To wannan abun godewa iyaye ne. Iyayenka sun zamanto na kirki da har suka samar da kai a hanya ta gari. Sannan a cikin abin da ya shafi aure, kasancewarsa ni'ima, abin godewa, idan ya yi daɗi yake matsayin ni'ima, idan ya ƙi daɗi sai ya zama ni'ima, ma'ana sai ya zama azaba, ya zama wahala, ya zamanto tashin hankali da rashin natsuwa. To an kauce ma asalin ginin auren, amma a asalin aure natsuwa yake haifaswa. Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajikum, subhanallah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mahallin Allah ta'ala ya ce dan ku samu litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa ya zuwa ga iyalin naku. Ashe daga cikin babbar fa'idar aure shine samun natsuwa. Wanda bai da aure akwai sauran natsuwa ta tare da shi. Idan kuma mace ce ba ta yi aure ba, akwai sauran samun natsuwa game da ita. Amma idan aka yi aure ana sa ran to natsuwa ta tabbata, ta kammala. To sai zamanto an samu auren ba a samu natsuwa ba, to akwai ababen da aka karairaya a tafiyar auren. Amma in dai an riƙe su, to auren ba zai samu rashin natsuwa ba. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ya sanya ma wannan rai ƙwara ɗaya mijinta don ya natsu da ita. Kina ana samun natsuwa ta hanyar aure. Idan ka ga natsuwar bata samu ba, akwai ababen da aka karya. Komi na da doka, komi na da tsari. Auren ma yana da wannan. Akwai haƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya gindaya ma ma'aurata. Sai ka ba ta haƙƙinta, sai ta baka naka haƙƙin, sannan aure ya daɗi. Amma idan ya zamanto akwai ƙin bayas da haƙƙi, to aure ba zai daɗi ba. Allah subhanahu wata'ala na cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mataye suna da haƙƙoƙi akan mazajensu, kwatankwacin yadda mazajen suke da haƙƙoƙi akan matayensu. Ma'ana ba kai kaɗai za ka tsaya ka saki jiki cewa matarka ta baka haƙƙinka kullum ba, amma kai baka iya bata haƙƙinta.
In tafiya ta zamanto a haka, aure ba zai daɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ala, ku saurara, inna lakum ala nisa'ikum haqqan, lallai matayenku suna da haƙoƙi a kanku, wali nisa'ikum alaikum haqqan, ma'ana ku kuna da haƙoƙi akan matayenku, haka matayenku suna da haƙoƙi a kanku. Saboda haka a bayar da haƙƙin shine zaman lafiya. Amma kira zuwa ga maza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khairan, yake cewa su mata ko ita mace khuliqat min dila, daga haƙarƙari aka halicce ta. Idan ka ce za ka miƙar da ita, za ka ɓallata ne, kamar inda in ka ce za ka miƙe haƙarƙari karewa zai yi. To ita ma in ka ce za ka miƙar da ita ta ma 100%, to za ka ɓallata ne, za ka karya ta, kuma karya ta shine sakinta, shine sakinta. Amma manzo Allah yake cewa la yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In dai mumini da mumina mace suna aure, to bayan da za a yi mumini ya kyamaci muminar gaba ɗaya, gaba ɗaya kowace fuska ya diba ya kyamace ta, ba zai yiwu ba. In ya kyamaci wata ɗabi'a ta can, to zai yadda da waɗansu. Kenan akwai abin haskawa a nan. Idan ka diba ka ga mataka tana da alkhairi nau'i nau'i, ka haƙura da kuskurenta da tuɓa-tuɓanta da kasawarta, ka kau da kai ka abin da bai shafi wato ɓata shari'a ba, ko taɓa haƙƙin Allah da manzon Allah, ko abin da zai haifar da wata matsala. Duk abin da za a iya kau da kai, to a kau da kai a kansa, to insha Allahu zama zai daɗi. Haka kuma ke ma baiwar Allah, ba yanda za a yi ki samu mijinki 100%, ba zai yiwu ba. Kamala cika, tunda mijinki ba annabi ba ne ba, ba manzo ba ne shi, ba wani cikin mala'iku ba ne, balantana ya ce yana cikin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Dan adam ne wanda yake tara yake bai cika 10 ba. To ki yi haƙuri da sauran alkhairansa, kuskurensa kuma ki kau da kai, ki yafe, a ci gaba da zama mai daɗi. Ba yanda za a yi ki same shi 100%nsa yanda kike tunani, kamar yadda ake cewa. Bari mu taya gurguje. Yana daga cikin haƙƙin da miji zai ba matarsa shine wajibi ne ya ɗauki ɗawainiyar ciyar da ita. A wannan gaba akwai tunataswa. Tun lokacin da aka ba mutum auren mata, a nan limamin ɗaurin auren yana nuna masa amanar da ke kansa wadda aka bashi, wadda aka ɗora masa, kuma ya ce ya ji ya gani ya ɗauka. Daga ciki shine ba zai bata da yunwa ba muddin yana da iko, haƙƙinsa ne ya ciyar da ita. To a nan ba haƙƙi ba ne ka bayas ka ƙyale matarka ka ƙara gaba kwana da kwanaki ka ce ta ji da kanta ita da yaya. In ka yi haka ba ta yafe maka ba, tana bin ka haƙƙi har gobe kiyama. Abinda waɗansu suke yi ba cancanta ba ne ba. Wajibi ne ka ciyar da ita. Ballantana abinda waɗansu suke yi na cewa ai ta ɓata min rai, to yau ta ƙarata, babu sisinsa babu abincinsa, ita ta sanya za ta yi ta rayu ita da 'ya'yanta, wai ta ɓata mashi rai. Akwai haƙƙi a kanka baka sauke ba. Ba a azaba da yunwa, ba a horo da yunwa. Da hankalinta da ƙoshinta baka mallake ta ba sai da ka azabtar da ita da yunwa. Ai kaga kana nema ka haukatar da ita ne. To akwai haƙƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an tut'imaha idza ta'imta. Da aka tambaye shi me haƙƙin iyalanmu akan mu, me haƙƙin matar mutum akan sa, manzon Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci. Kada kai ka ci ka hani'an ka ƙoshi amma ka bar matarka da yunwa. Ka tufatar da ita in ka tufatu, Kada ka bugi fuska, kada ka ce ala wadarai, kada ka ƙaurace mata sai a cikin gida. To za ka ciyar yaya? Daidai gwargwadon samunka. Ke ma a nan baiwar Allah, ba za ki taɓa haɗa mijinki da mijin wata ba, wannan rashin hankali ne. Ba za ki taɓa haɗa zaman gidan wata mata, ƙanwarki ce, ‘yar uwarki ce, ƙawarki ce, da zaman gidanki ba. Mijinta daban, naki daban. Idan kika haɗa wannan zamantakewar, kika ce yanda aka yi haka za a yi maki, baki ma mijinki adalci ba. Samun waccan ko wancan daban, samun mijinki daban. Allah kuma ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Saboda haka haƙuri ake yi daidai yadda aka samu kai. Abinda Allah ya hore mai ya ciyar da ke, ki karɓa ki gode. Sakamakon godewar ki ɗin kuma sai Allah ya ta buɗa masa, sai ki ga ana samun fiye da yadda ake da. Amma ana baki baki godewa, ana baki kina aje nan, sai ya zamanto rashin godiyar da kike yi ta haifa maki ko a zauna yanda ake ko kuma a ci baya. Amma Allah ya ba ku daidai abin da ya ba ku, ki karɓa ki gode ma Allah karin fari, sannan ki gode ma mijinki iyakar wahalar da yayi da ƙoƙarin da yayi, ki masa kyakkyawar fata da addu'a Allah subhanahu wataala ya buɗa masa, sai ki ga rayuwarku tana canzawa, tana kyau, tana daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kwadaitar da ciyar da mataye, to kuma bai ba da ƙofar cewa ka koma ka rakito haramun ba da ƙamiyamiya. A'a, ka tsaya daidai gwargwadon samun ka na halal. Ke ma ki taimaki mijinki irin yadda matan magabata suke yi. Za a yi mai rakiya a ce to don Allah ga nasihanmu, a yi ƙoƙari a samo mana halal. Idan an buga ba a samo ba, a komo gida. Fa innana nasbiru alal ju', za mu iya haƙuri mu daure da yunwa. Wala nasbiru ala azabillahi yawmal qiyama, amma ba za mu iya daure da jurewar azabar Allah ba gobe kiyama in ka kawo mana haramun. Domin duk jikin da ya tsira ya ginu da haram, manzo Allah ya ce wuta ce daidai da shi, wuta ta fi cancanta da shi. Ke baiwa Allah, kakki yadda ki ingiza mijinki ya dinga nemo muku haramiya yana kawowa, kina ci kina ƙoshi, wai aike ba ruwanki. Za ki riƙa ibada ba a karɓa, za ki je aikin hajji kina addu'a kamar yadda wani yayi, ba za a karɓa ba. Manzo Allah thumma zakara rajulan yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Komai nashi haram ne, yana ta addu'a, gashi kuma ya cika sharaɗin karɓa addu'a. Ya yi tafiya mai nisa a halin matafi, za a karɓi addu'arsa. Gashi da siffa ta ƙanƙan da kai a sha'asa a gabara, gashi ya ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah, gashi yana cewa ya rabbi ya rabbi. Duka waɗannan hanyoyi ne da ake karɓa addu'a ta kowane daga cikinsu. Ta amma abin da ya hana karɓa mai addu'a shine ginuwa da ya da haram. Abinci, abin sha, tufafi, an ciyar da shi da haram, shi ya hana a karɓi addu'arsa, shi ya hana a karɓi ibadarsa. To ke ma baiwa Allah sai kin dage akan wato rarrasan mijinki akan ya nemo abin da yake halal ya kawo muku. Daga cikin haƙƙin mata akan mijinta shine a yi zamantakewa da ita da alkhairi, a yi zamantakewa da ita zamantakewa mai kyau, ba zamantakewa ta ƙuntatawa ko kuma ta rashin sanin daɗin aure ba. Kamar ka yi hudda da ita ta hanyar sakin fuska, ka saki fuska tsakaninka da iyalinka, wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf kenan. Amma an ka zamanto ba sakin fuska, duk da matan yanzu sun fara canzawa, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Wai wani kilif aka nuna cewa ga waɗansu na ɗauka abin nan hotunan 'yan mata, bidiyon 'yan mata, suna cewa ke baiwa Allah tambaya gare mu da Allah, da a ce ki auri miji wanda yake Ga sakin fuska, ga fara'a, ga hira, ga sanin darajar kanki, ga ta iyayenki, amma kuma talaka ne tibis, bai da komai. Da ki auri wanda yake mai kuɗi, amma fa ga bugu, ga zagin iyaye, ga rashin sakin fuska, ga ba a hira da shi. Wai da Allah wani kike so? Daga cikin matan da aka tambaya, cikin kashi 10 kusan kashi 9 duk cewa suka mai kuɗin suke so. Aka ce ga bugun sahe da marece, ai zai bari. Ga zagin iyayen naki, bai san darajar su ba, ai wannan lokaci ne, ai zai bari. Haka suka dinga faɗi. To kaga irin waɗannan su ba su da alƙibla, ba su san inda aka dosa ba, ba su san kuma daɗin zama aure ba. Ki je ki hira da matan mai kuɗi wanda ya amsa sunan shi mai kuɗi ne, za ki ji tana sha'awar rayuwar ki ke da mijinki yake talaka, wanda kullum sai kin ga mijinki. Ita ko na ta hete wata 5, shekara guda bata gan shi ba. Za ta gaya miki ta fi sha'awar rayuwarki da rayuwar take a cikinta yanzu. Za ka ji ta gaya miki cewa ai ita ba rayuwa aure take ba, in ba Allah ya taimake ta ta kame kanta ba sai ta kauce hanya. To amma da yake ƙarshen duniya kowa so yake kuɗi, da ƙarami da babba da mace da namiji, kowa da kowa, shi yasa abubuwan aka tafi a makance, babu manufa mai kyau. To amma dai daga cikin zamantakewa ka mai kyau tsakaninka da ita shine ka saka mata fuska, ka riƙa wasa da iyalinka. Wanda ya fi ka daraja ya yi wasa da nashi iyalin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka riƙa kiransu da suna wanda yake suna son shi. Tana da alkunya, yi mata sunanta da alkunyarta, ba ka riƙa daka mata tsawa duk in ka tashi magana da ita ke ba wannan ba. In tana da alkunya da za ka yi mata, maman wane, maman wance, kira ta da wannan. In ko wani sunanta ne ka raba biyu, kira ta da rabin sunan, tana so. Ba mazala yana ce ma Aisha, me yake ce mata? Ya Aish. Manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam ce ya Aish. Saboda haka in akwai wannan, ka dai ba ta kulawa da kima, amma kada ya zamanto babu wato tausasawa, ba raha. Kuma ka taimake ta wurin sha'anin abin da ya fi ƙarfinta, abin da ya fi ƙarfinta ka taimaka mata a yi. Sannan ka rumtsa idonka daga kallon kasawarta. Akwai wanda komi bai iya ragawa, komi idan ya zo ya iske wani ɗan kuskure bai iya ragawa, sai ya yi magana, sai ya yi faɗa, sai ya yi zagi, ba ruwan shi da ‘ya'yanta na gabanta, ta yi baƙi, akwai ‘yan uwanta sun zo, ba ruwan shi, faɗa kawai mai zafin gaske. Ya aka yi iske kwano can kan hanya, ya aka yi ga kaza can. Duk ayyukan cikin gida duk yawansu in sun kai 10 duk ta yi, guda ɗaya ne ba ta yi ba, amma ba zai kalli waɗannan guda taran da ta aikata ba ya yaba mata, sai dai ya koma ya mata baƙan magana akan ƙwara ɗaya da ta samu matsala da shi. To in yi haka bai zamantakewa mai kyau ba. Sannan ka girmama iyalinka, ka girmama iyalinka. Kada ka bar iyalinka kamar buɗaɗɗiyar alewar da aka sha, aka fara sha, aka yadda. In ga haka baka girmama iyalinka ba. Da alawar da ke cikin ledarta ga ta a ƙasa, da alawar da take buɗe, wace za ka ga ƙuda na bi? Wadda ke buɗe. To duk mutumin da ke barin iyalinsa ba ta shigar ƙwarai, ba ta shiga ta musulunci, ta yi waje in za ta fita, to ba ta da bambanci da waccan alawar da ƙudaje ke bi. Misalin ta kenan iri ɗaya. Kuma ya rena maki wayo, kina ganin girmama ki yayi, baki da daraja, baki da kima a wajensa. Motarsa ta fi ki daraja. Mota idan ya zo ya kawo motar shi ya aje, sai ki ga ya ɗauko rigan mota ɗin ya rihe ta. Motar shi tana da hijabi, amma ke baki da hijabi. Sai ya jawo hijabin motarsa da niƙabin ta ya sa mata, wai kar ta sha rana, wai kada yara su karce ta, wai kada, duk ya biya lulluɓe ta. Amma ki tafi kawai, ki bayyana da komai naki, Wai da sunan yana ƙaunaki, wala bai ƙaunaki, labari kawai yake. Idan yana ƙaunaki to zai daratta ki ne, kamar yadda ya faru da wani bawan Allah, aka ziga matar shi, ziga. Ku yi addu'a Allah ya kare ku daga kama baƙar ziga. Baƙar ziga tana tasiri. Aka zo aka ziga ta, ta dinga sauya ma mijinta, ta dinga sauya mashi. Ai in ta rabu da shi za ta samu kaza, za ta samu wanda take so ta aure shi, ɗanyen yaro ma. Har abin ya kai kotu, amma da sunan cewa tana bin shi bashi, shi kuma bai taɓa sanin ya alaƙar bashi ta shiga tsakaninsu ba. Shikenan sai aka ce, alƙali ya ce mataka na bin ka bashi, ta kawo ka ƙara. Shikenan sai ya ce babu alaƙar bashi tsakanina da ita. Ƙarshe dai aka nemi ta buɗe fuskarta, tana da niƙabi. Shikenan sai mijinta ya wobi ya ce ta buɗe fuskarta ranka ya daɗe. Ya ce to ai nan mu san da wadda muke shari'a ko? Mu san da wadda muke shari'a, kai ma ka san da wa kake shari'a. Sai ce a matata ce, in dai sai ta buɗe niƙabinta a ga fuskarta, to na yadda tana bi na bashi ko nawa ne zan biya. Ya ce ni ban yadda a zuban ma matata da ƙimarta ba a cikin taron jama'a a kotu. Nan take Allah ya sanya mata nazari da tunani, take cewa oh, yau ya kare mu mutunci na, amma ni na zuban mai da nashi. Ta ƙaryata kanta, bai bin ta bashi, gashi gashi. Ƙarshe dai aka nasihance su, suka koma gida. Ta watsar da ziga daga ran nan. To kun ga wannan ya karrama matar shi. Amma wanda yake cewa caɓa ado ki waje, ki nuna ma kowa adanki tun daga shedanu min aljannati wan nas, to wannan bai ma san haƙƙin matar shi ba, ballantana ya bata. Sannan daga zamantakewa da zai da ita mai kyau, ya karantar da ita littafin Allah. Wato ana barin shiri tun rani. Daɗin zamantakewar aure yana watsewa a rasa shi tun asali ta dalilin zama cikin jahilci, jahilcin addini. Duk wanda ya rayu a haka, matacce ko mijin ne, ba zai saurari karatu na shari'a na addininsa ba, to lallai ba zai ba da haƙƙi ba. To ka karantar da matarka addini, ta san ibada, ta san haƙoƙan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta san haƙoƙanka kai kanka, ta san haƙoƙan masu haƙƙi. To za a yi zama mai kyau, za a yi zama mai daɗi, za a yi wa ashiruhunna bil ma'ruf tsakaninka da ita. Amma idan aka batta da jahilci gaba da baya, to lallai za a yi zama wani iri. Daga cikin haƙƙin kuma iyali shine kada ka sake ka yaɗa sirrin matarka. Haƙuri ake, daurewa ake, haƙuri ake. Ba wanda yake zaune da iyalin shi 100% babu. Amma kada ka je ka zauna kana faɗin baƙin hali na matarka, ta inda ko ganinta aka yi wanda ya santa, ko kuma waɗanda suke da alaƙa tsakanin mata ya kajunansu, ka faɗi ma wane, abokinka ya je ya faɗi ma matar shi, ita kuma ta faɗi ma wance a matsayin amana, wancan ma ta faɗi mata a matsayin amana, sai mata 100 su san halin wance daga gare ka duk da sunan amana. Kai ne ka yaɗa sirrin matarka mara kyau. Za a yi ta kallanta da wannan halin mara kyau ko da Allah ya taimake ta ta gyara. To kaga yanzu ana cutar da ita da kallon da ake mata mara kyau. Kai ne ka zama sila, ka zama dalilinsa. Mun ce a karantar da ita addini, to a dasa mata aqida, a dasa mata tauhidi. Shi ma da yawa nan aka kuskure, aka samu mataye da yawa suka tsinci kansu gidajen bokaye. Bokaye me yasa? Saboda ba su da tauhidi, ba su da aqida. Da sun san cewa zuwa wurin boka kahirci ne. Wanda ya je wurin boka, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul Faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya je wurin boka, bokan ya faɗi mai abin da ya faɗa mai, ya gaskata shi abin da ya ce, to wannan mutumin ya kafirce ma abin da aka sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma cikin suratul Baqara aya ta 101 da 2, wattaba'u ma tatlu shayatin, ka gani irin yanda aka mayar da bokaye masu tsafi kafirai, aikin da suke kafirci ne. To ya zaka je wurin kafiri ya maka me? To inda akwai aqida da akwai tauhidi, da shi kenan ba maganar a je wurin boka dan a mallake miji ko a mallake abin hannun miji. Duk abin da ya je ya samu kawai zai juye mata, ko kuma ya zama mijinta ce sai abin da ta faɗa mashi shi za a yi. Ina rayuwa ta yi daɗin ta zaman aure sai yadda kika ce da mijinki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ya ruguje kenan. Saboda haka a dasa aqida kuma a dasa kyakkyawar ɗabi'a. Idan akwai kyakkyawar ɗabi'a, to matarka ba za ta je ta jawo maka wato abin faɗi ba, a makwabta ne, a wasu wurare ne, ko a ce tana aiki ko tana kasuwanci, in Allah ya so ba za ka ji ta jawo maka abin faɗa ba, ba za ta yi maka ba. Amma in babu kyakkyawan hali, babu kyakkyawar ɗabi'a, to akwai matsalar da za a kasance ƙarƙashinta an haifar da rashin ɗa mai ido. Kana ji kana gani za a yi ma sallama a ce ina wanci, nan ne wance take, eh, to ana neman ta caji ofis, ta je ta yi ba shi ba. To wannan yana cikin kyakkyawar zamantakewa da kuma ba ta haƙƙinta. Sannan kada mutum ya zamanto mai mugun zargi da zato mara kyau ga matan shi. Ba hana ka binciki ya iyalinka suke shige da ficensu ba, ba hana ba. Wannan ma shine tsari. Ƙin yin haka komawa baya ne, baka zama namiji ba, ka zama matsoraci, ka yadda ka zama the youth mai barin laifi a gidansa bai iya hanawa. A'a, dole ka san me ke gudana a gidanka, ka san abu mai kyau, ka san mara kyau a gidanka, dole ne ka san wannan. Eh, abin da aka ɓoye maka wannan kuma daban. In Allah ya sa kuma ka gane ba za ka yi shiru ba. To amma dai ka kafa ƙahon zuƙa na zargi da baƙin zato, to baya da kyau, baya da kyau. Domin wannan ke haifar da duk abin da matarka za ta yi ba za ka taɓa ganin ta matar kirki ba. Kamar yadda na san wani kuma na san matar, ɗansu da suka haifa, Allah ya kare mu daga baƙin ji da baƙin gani, ɗan da suka haifa shi da matarsa ya yi masa iyaka da gidansa har abada. Kusan dalili? Zuwa ya ƙila ma bai addu'a bacci ba. Ba ka raba mutum da baƙin mafarki, ko aljani dannau ya danna mutum, ko ya gan shi wani gari, ko cikin matsatsaku, ko cikin ɗakin da tsaka take, ko menene ko menene ababen ban tsoro. To kawai sai mafarki wai ya ga ɗan shi yana kwanciya da mahaifiyarsa, ma'ana yana kwanciya da matarsa kenan. Ma'ana ɗan da suka haifa to suna tarawa, ya ga a mafarki fa, mafarki. Ba Bahaushe ya ce mafarki mai zancen banza ba? To amma shi sai ya ɗauke shi zancen gaskiya. Maimakon ya bar shi irin yadda Bahaushe ya ce mafarki mai zancen banza, kawai sai ya ɗauka da gaske ne. Ya tashi da safe yana kallon matar, yana kallon ɗansa a matsayin cewa waɗannan mutum biyu bai yarda da su ba. Wannan dalilin ya jaza cewa wallahi ya ɗan shi iyaka da shi, ya yi ma ɗan shi iyaka da gidansa. Matar ke cewa wallahi sai an bari ya tafi sallah ake aika ma yaron abinci a inda yake, kuma ya sa doka kada ba shi abinci. Ta ce ta tambaya an ce mata halal ne ta ba shi abinci, amma take yi a ɓoye. Duka waɗannan mutum biyun na san su. Mafarki ba. Yanzu wannan zargin nashi kaga ai ya kai ko ina.
To yana daga cikin haƙoƙan matar kenan. A gurguje, akwai abin da malamai suke kira da cewa sa'adatu zaujiya, jin daɗin zamantakewa na aure, wanda da miji da mata su za su haɗu su ba junansu wannan in suna son aurensu ya yi kyawu. Amma tunda suna da yawa, bari in faɗi aka sun su saboda ina kallon lokaci. Mun faɗi cewa a zauna da addini, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun kahul mar'atu li arba'in ko li jamaliha
Lijamaliha
wa me
wa nasabiha wa nasabiha.
wa maliha wa nasabiha ko wa hasabiha wa diniha. Na ɗauka da gudu za a faɗi, mata nake tambaya. Tunkawul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fadhfar bi dhati din taribat yadak. Wani ya fassara yake cewa ayiftaqarta idha khalaft. Ragaba da kwaɗayin mazaje game da auren mace huɗu ne, ba na biyar. Wani yana aure don kyawanta kawai, wani yana aure don dukiyar da take da shi, wani yana aure don dangantakar ta 'yar babban gida ce, wani kuma yana aure don saboda addininta. To sai maza Allah ya ce na baka shawara ta zaɓi, ka nemi mai addini, ka nemi mai addini, nan ne za ka samu natsuwa, ka samu arziki, ka samu cin riba. Amma za ka shiga rashin arziki da talauci idan ka saba, ka ƙyale mai addini dan mai kyau, ka ƙyale mai addini dan mai dukiya, ka ƙyale mai addini dan mai dangane, to za ka samu matsatsin rayuwa. Amma idan ka aure ta mai kyau ce, tana da addini, nurun ala nur. Mai dangane ce, tana da addini, nurun ala nur. Mai kuɗi ce kuma tana da addini, to nurun ala nur. Amma in ka saba shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka auri mace don kyanta, to ka shirya akan kin tsayawarta a gida. Da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, za ta ce banda ita. Ta ce wannan tsabar kyan da Allah ya mata, ta zauna da kai a cikin gida kai kadai, diba kafa, in ta dibi madubi zaman awa ɗaya, ta kalle ta, ta kuma kalle ka, ta gwara ku. Ta yi daga nan za ga wata tana dama, wai me ma yasa ta aure ka? Kai ka je ka heƙe ka ce sai mai hanci, sai fara, sai wace ce, sai wace ce, kai kuma ta dibe ka baka da ko ɗaya. Don Allah ya ma jarabawa da ita, sai ka ci gaba da haƙuri. Kullum ita ce ‘yar fita saboda tana da kyau, ta nuna ma jama'a, ba ta shiga da hijabi, ba ta shiga ƙwarai, sai ka yi ta haƙuri da matsalolinta. In kuma dan dangantaka ta ‘yan babban gida, ita ma sai ka yi ta haƙuri, saboda kullum ‘yan babban gida ba ta zama gida, ita ma kullum ba a can, ba a wancan gari, ba a wancan gari, kuma ba ka saka ƙaro aure ba, tunda ‘yan babban gida ce, kila ma gidan su suka baka. In kuma mai dukiya ce, kila ‘yar kasuwa ce, ba yanda za ka yi. Kana ma ƙofar gidanka wata rana wani zai fakin da wata mota mai nishi, shi nan ne gidan hajiya wancan? Ka ce eh na'am haka ne, amma gidana ne. To da Allah na zo ne maganar kasuwancin da muka da ita. To abin tambaya ni zan muku tambaya, shin za ka bari ta shigo gidan, ya shigo gidanka ne, ko za ka kira, za ka je ka ce ta hito ne? Wane za ka zaɓa? Cewa za ka tana ciki shiga, ko cewa za ka yi ta hito ƙofar gida su ci gaba da tattaunawa a harkar kasuwancinsu? Kila dai mai sauƙi sauƙin shine ku shiga cikin gida. In kuma kuka shiga aka je aka zauna, za ta ce da Allah haba, mutum zai zo da maganar hidimarsa ta dukiya kuma ka zo ka zauna, da Allah ka tashi. Sai su kore ka, ka koma bakin wani wuri, su kuma suna ciki suna tattauna kan kuɗi, saboda limali haka aure ta.
Mutum da babu addini, duka guda ukun nan, kada ka yi tsammanin za a bi karantarwa addini, saboda ba addinin ai. Amma inda addini, komin yadda ta caɓe, komin yadda ta lalace, za a tunatar da ita addinin. Duk yadda ake cewa wai goma ta lalace ta hime ta hi biyar. To duk yadda ake ganin mai addinin ta zama kaza, a ce ai su ma ga yadda suke yi, ai dama ba a ce maka wai ba su saba ba su matan. Komin addinin ta za ta iya yin ba daidai ba, amma ka sani da cewa ƙara ita da ka auro wadda ba ta da addini kwata-kwata. To wannan rashin addini a zamantakewar aure da bin karantarwar addinin, wallahi ba a taɓa zaman aure mai daɗi. Sai dai a ta haƙuri, sai dai a ta haƙuri, saboda babu addini. Daga cikin abin da ke ruguza sa'adatu zaujiya, kwanciyar hankali da jin daɗin zaman aure, shine cin amana tsakanin juna. Cin amana tsakanin juna. Ka ga mace bata tsayu ga mijinta shi kaɗai ba, tana da waɗanda take jin daɗin rayuwa da su, ko ta hanyar rubutu, ko ta hanyar karatu, ko ta hanyar kallo, ko ta hanyar saurare da kunne. Akwai wata za ta aika ma wani wasiƙa ya aiko mata, ko mata aure ce. Akwai wata za ta kira, ko za a kira ta, ko za a turo mata saƙo na ji ko na kallo, kuma wai tana da miji. A wannan cin amana ce babba. Akwai wadda aka ba mu labarin cewa tsohon saurayinta da bata aura ba, bai da kuɗi, ita ta ce bai da kuɗi, ba da san shi, sai ta auri wanda yake mai kuɗi, amma da kuɗin mai kuɗin ta ci gaba da biya ma tsohon saurayinta makaranta tertiary institution har ya gama, har ya gama. Wace cin amana ta wuce wannan? Da kuɗin mijinta take biya ma tsohon saurayinta kuɗin makaranta har ya gama makaranta. Kaga me ake jira? An yi targeting, an yi shiri, in an gama makaranta za a nema mai aiki, in ya samu aiki ya samu kuɗi, za ta kashe wannan auren. Ƙarƙashin wannan cin amana, kai ma ƙin tsaya ma iyalinka cin amana ne. Na ji ga wani babban malami a Najeriya, ya rasu Allah ji kansa, yake cewa ya halarci wata ƙadiyya da aka zo mai da ita, abin da ban mamaki ƙwarai da gaske. Wani mutum ne yana da rufin asirin shi, ya yi kuɗi, amma ɗabi'arsa shi ne boka ya bashi wa ya bashi oho, ya riƙa alfasha da zinace-zinace da matan aure, da matan aure. To ya zai yi? Sai ya sa wata dattijiya mai aiki gidansa suka shirya, ya kuma gaya mata, tun da ya faɗa mata sirrinsa, ya ja mata kunne, ya ce kuma wallahi tun da har na faɗa miki to dole a yi, kuma wallahi dole ki ja bakinki. Lallai ga yadda za a yi ta riƙa nemo mai matan wasu matan aure. Ita kuma ta ga cewa lallai ta shiga tsaka mai wuya. To sai ta zauna ta yi ta addu'a, ta yi ta addu'a, Allah ka ba ta mahita, sai kuma Allah ɗin ya ba ta mahita. Ina za a haɗu? Ranka ya daɗe, an samu, amma ta ce gaskiya ba za ta zo da rana ba, ko ma ina ne, sai dai da daddare. Kuma da daddaren nan in ta zo to ba hira, ita ba hira gaskiya. Shikenan, a taƙaice haka aka yi meeting point a wani wuri, ya sa aka kakkashe fitillu, ta je wajen, bai gano kowace ce ba, ta shiga inda yake, suka yi abin da suka yi, ya ba ta maɗuɗin kuɗi da manyan atamfofi da leshi-leshi.
Ta taho, haka ake yi, haka ake yi, haka ake yi. Wata rana ta ga dai tara waɗannan kayan leshi-leshi ya yi yawa, bar ta fara ɗinkawa. Da ta fara ɗinka su, sai abokiyar zamanta take cewa, a'a, to yanzu kuma cin amana mai gida zai riƙa yi, sai ya riƙa yi ma wasu ɗinki wasu bai musu. Sai rigima ta kaure tsakanin wannan mata da wannan mata. Sai ya aiki, sai kika gane, sai kika koma kika kira Alhaji, kika ce, Alhaji, na'am, to yau fa ta fasu, wallahi kaji kaji, yau zan gaya ma gaskiya, na roki Allah ya bani mahita, wannan da kake abin da kake da ita ba matar wani bace, matarka ce, matarka ce. Amma ni yace ta sani, yace na gaya mata, tace na gaya mata, ita ta sani, ta sani kika ce, ta ce wallahi ta sani, ta san wurin da take zuwa, kuma ta ce na taimake ta, kuma kai ma na taimake ka. To amma wallahi yau sakamakon abin da kake ba ta yau rigima ta kaure gidan, dan ta ɗinko wasu ta fara sawa, ita kuma aboki zamanta ta ce tana da ja. Sai ya zo ya same ta a gida yake cewa to wance suka ware, to tunda dai abin ya bayyana haka, da Allah ki rufa asiri, kake gaya mu kowa, na bari, na tuba, ki yafe mani, amma zan sai ma abokiyar zaman ki ko da rabin abin da na sai maki ne. Ta ce wallahi a tafau, aje yanda aka yi da ita, a yanda aka yi da ni a yi da ita. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta aka rufe asiri, da ƙyar ta ɓoye adadin abin da ke gare ta na atamfofi da leshina da kuɗi, ta kuma wancan za a je a bata abin da za a bata. Da Allah wani cin amana ya kai wannan? Kana da iyalinka kana neman wasu iyali a waje. Yana daga cikin abin da ke sa dama waɗansu mazajen suke ƙyamar matayensu. Ka ga mataka ba abin da ta rasa, amma ta iyaka duk yadda za ta juyo da hankalin miji, amma ta gagara samun hankalinsa. Akwai dalili, akwai cutaswa, ya saki idanunsa wurin kalle-kallen matan mutane. Kuma ke baiwa Allah kake ce kalle-kallen dole sai na kan hanya, wannan ma da kuke a cikin fina-finanku da kuke kallo a satellite ko wayoyinku ko system ɗinku duk yana ciki. Wata za ta iya burge shi 100% akan abin da take a harkar fina-finai, kuma wallahi ya rena ta hiyaki. Dan ke kin san da kankin aka ce abin da wancan take zaki ce wannan ai karuwanci ne, fitsara ce, ke ba za ki yi wannan shirman ba. To shi kuma irin wannan shirman yake so, ke kuma kin kasa yi, to ke ku saba. Me ya ja kuka saba? Ke kika saki huskarki kina kallon wasu maza, kamar yadda ya saki fuskar shi yana kallon wasu mataye. Kun saba ma Allah duka. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Haka aka ce wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ina yawan faɗin wata kissa ko in ce wata hikaya da wani ya zo irin wannan abin da ake yi mafi yawa in za a yi aure, ku dai Allah ya taimake ku ba ruwanku, ga yanan ma ku wa'azi kuka shirya. Amma waɗansu zuwa ake aje a yi taron maza da mata, aje a yi fati, aje a saba ma Allah. Ni'imar da Allah ya yi musu, maimakon su gode sai ce Allah a'a saba maka zame. To ku kun ga ku Allah ya kiyaye ku, kuma Allah ya ƙara kiyaye ku. To wurin wancan fati aka samu wani an gama haɗuwa ana ta raye-raye da komi, ya riƙe yarinyar da zai aura ana ta rawa, kawai sai a ga ba karsashi, shi bai rawai sosai. Kai ƙarshe kasa mallaka kanshi, kawai sai ya fashe da kuka. Tana ya aka yi ana ranar farin ciki kai kuma kana kuka. Wallahi sai buɗe baki sai ce mata wallahi na yi gaugawa, ashe na yi gaugawa. Ba mu gane ka yi gaugawa ba, wai ashe akwai mata masu kyau. Na zo a wurin taron fati ɗin, ba ɗaura auren ba ko kuma an ɗaura a wurin hidimar bikin, a nan ne ya kalli waɗansu ya ga matar shi ashe shi ne yake nadama, shi ne yake kuka, yake cewa ashe ya yi gaugawa. Me ya ja masa? Sakin fuskarsa, sakin idanunsa da ya yi ta kallon haramiya. Da ya kame kansa, da ya kame idonsa, ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala da bai zo ya rena yanayin iyalinsa ba. Kowace mace mai kyau ce, kowace, sai dai kawai ka ce wata ta ɗara wata. Wannan kuma a komi haka Allah ya ga dama. A arziki, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq. A komi haka Allah ya fifiko. Ba ku ganin waɗanda Allah ya zaɓa a matsayin su na annabawa da manzanni, Allah ya fifita wasu akan wasu. Amma kowace mace mai kyau ce a halittarta. Kuma sannan bai wadda Allah ya yi mata, ƙaryanki in an baki kyau ana iya ɗauka wata baiwa mai yawa a ba wannan da kike ganin bata da kyau ɗin wallahi. Kuma ko me zaki baki iya sayan baiwar da aka yi mata. Ko me zaki, ba boka ba, kowa zaki bi a hore maki ifiritu bai iya mallaka maki abin da wannan da kika rena ɗin kuma Allah ya mallaka mata. Haka Allah ya ga dama. To dan me haka aka samu wadda suka kama faɗa da mijinta kan kallon fina-finai? Ƙarshe auren nan girgidi ya kama yi har ya mutu, kawai saboda ya zagi wani akton fim na Hausa. Ita ko mata take cewa me maka haka kawai, bawan Allah bai ji bai gani ba shikenan ka zo ka kama zagin shi. Saboda ita yayi mata a rai, yayi mata. Ƙarshe to ke ko me da miki kaza kaza, wannan mai da yawo har ya kai ga aure kama girgidi, abin da ya kawo lalacewarsa kenan. Saboda haka sai mun ji tsoron Allah mun kiyaye. Akwai babban malamin da ya rubuta cewa wani mutum ya kai ƙarar kansa a wurin wani malami cewa algafata malam, lokacin da zan yi aure ina neman matar da zan aura wadda yanzu nake aure da ita tsawon shekaru, wallahi gani nake duk duniya ba wadda ta kai kyanta. Kuma wannan ɗabi'ar so kenan, lokacin da kake son wata ji kake ba wata irinta, ita ma ji take ba wani irinka. Ya ce to amma bayan an zo an samu rana da ita sai na riƙa ganin akwai waɗansu masu kyau ashe ban da ita. Bayan an zo an yi auren na ga ashe duk ma an fi ta kyau. Ya ce to wannan ya jaza ni ina gudun ya zamanto na cutar da wannan matar, saboda wallahi ba abin da nake da ita, na nisance ta ba hira ballanta na wani abu. Saboda haka sai malamin ya ce ai kai kuskure, kai ka saba ma Allah subhanahu wataala, da Allah ya baka umarnin ka rumtsa idanunka daga kallon matayen mutane ka ƙi. Yau da za ka zo ka bi umarnin Allah ka tuba daga kallon wan nazaru ila ajnabiyyati ɗin nan da aka ce ko wa talazzuz bi kalamiha, da za ka tuba da ka koma kimar matarka ta dawo a cikin ranka 100%. Kuma ko gobe haka ne, ko mata kaga ta cika ma mijinta gani gani da nesa nesa, wallahi akwai wanda take hasashe, akwai na khayal, akwai na surantawa, ba shi a gaske amma ana suranta shi. Ta suranta shi a kwakwalwarta tana ganin irin shi ya kamata a ce ta aura, sai ta rena mijinta. Kaga hankali ya gushe. Ko kuma shi ma ya je na ta tunanin wata, to sai ya rena matar shi. To daga cikin lallai abin da yake sa zamantakewa aure ta rugurguje, irin rashin riƙe wannan amanar ta juna a hidimar aure yana sa rashin wato karsashin auren. Yaudara ita kuma, yaudara shine kishiyar yin abu don Allah, ita ma tana ruguzar da aure. Farko da za ka yi aure don Allah za ka yi aure, ba don wani abu na wannan matar ba. Za ki aure shi don Allah, ba don abin hannunsa ba, domin abin hannunsa ba dawama zai iya yi ba, zai iya wayuwar gari ya talauci. Ki auri wani wanda yake ya cancanta, shine kufu'inki daidai da ke, ko bai da abin duniya Allah zai wadata shi. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. To sai aka ƙi yin auren don Allah, aka yi na yaudara, aka yi na yaudara. Na ga wani ya nuna min kilif ɗin wata mata 'yan Nijar ce, tana ta jan hankalin mata 'yan uwanta, take cewa wallahi ku dawo cikin hayyacinku, wallahi ku daina biye ma maza. Take cewa kuna bani mamaki, ga yanan mun kai kanmu mun baro, wai dole he mun burge maza. An zo an ce maza sun ce sai mace mai gashi, kun zo kun riƙa ɗora gwangwani, ake cewa ta ce yayin ya wuce, sun watsar da ku. Ba a cuci maza, Allah ya kiyaye.
An zo an ce a'a, sai mace mai kaza, sai mace mai ƙiba, ta ce kun zo kun kama shan shaka fashi. An zo an ce a'a, sai mace wata ke siririya, kun zo kuna ta shan magani kuna ta komawa ƙasusuwa. Ta ce da Allah kuna bani mamaki, kowa ya tsaya da Allah ya halicce shi. Ga bilicin fa da tsiyawai sai an canza fata. Ba yanda za a yi tsintattan mage ta zama kawan mage, ba yanda za a yi a ce yanda Allah ya halitta wai a canza mashi kuma a ce a yi kyau, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wannan yaudara da aka yi, in ke kika yaudare shi ya aure ki, in ya zo ya ga abin duk bula ce, kamar yadda wani ya ce wallahi bai yadda ba, ni wallahi ba ke bace muke magana, ba ke bace hotunanta, ba ke bace bidiyon da yake to, wallahi ban yadda ba. Saboda shi farar mace sani wanda suke sun haɗu a midiya ne. Saboda haka ya zo aka ɗaura aure aka yi komai, ya gama ce ashe walmadaƙunatu ce. To kuma shi ma walmadaƙuni ne, maimakon su haƙura, walmadaƙuni walmadaƙunatu su haƙura ya ta zama. Sai ce shi wallahi bai yadda ba, shi fara yake so. Ta ce ta yake ma ba fari ba ne. Auren da ya mutu kenan, ta yaudare shi, yanzu auren ya maida ta bazawara ta tsiya. Ko yanzu ko gobe za ta yi aure sunanta bazawara. Ko gobe. Me ya jawo mata wannan rashin daɗin na zaman auren? Yaudara. Haka shi ma ya yaudari mace ta ɗauka mai kuɗi ne. Kamar yadda na ji a wani taron ɗaurin aure da kunne na, an gama ɗaura aure ana ma juna murna, sai wani yake cewa kaiwa ne, wallahi ni ma yanda wane yayi haka zan yi. Ya wane yayi? Ya ce zuwa ya banki ya ranto kuɗi ya je sai mota. Tun da ya sai motar nan, inda ya kara ba a ƙara ƙin shi ba wallahi, sai da ya darje matar da zai aura, sai da ya darje. Saboda haka yanzu bayan ya yi auren ya je ya sai da motar, ya je ya fara biyan kuɗin da ya ranto a banki. Ya ce to tun da mu ma mun buga mun buga, wallahi zuwa zan yi in je in ranto kuɗi, ni ma in je in kara ƙofar gidan wasu. Shikenan. Babban abin da ya taɓa bani mamaki wanda na ji na yaudara na mace shine matar da aka sanya mata rana da wani bawan Allah. Mu cire ma junanmu kwaɗe jama'a. An sa miki rana, ki haƙura. In dai kika ce sai kin biye ma ruɗin duniya da kwaɗai, in aure 500 zaki sai kin ga wanda ya fi na 500 ɗin. Haƙuri ake yi. To aka zo Allah ya ma wani mutum, ba yaro ba ne, babban mutum ne, tsoho, yaran ƙwasa, bai da kyan halitta gaba da baya. Amma bawan Allah nan tunda yana da kuɗi ya tashi aure, sai ya samu wani yaro sai ya tura shi neman aure da mota a matsayin wancan mutum. Yarinyar nan ya ganta za ta shiga gidansu, ya tsaida ta, ta ce ita mata aure ce, ta ce an sa mata rana, ya ce an ɗaura aure, ta ce ya ce ke Allah ki iyale wannan, ai ku mata allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Su ma ga suke makansu kirari, shi yasa sun ce mai rabo ka ɗauka, wata kuturu zai ɗauka, shi zai samu rabonta. Ta yi mai rabo aka ce ko ka gani ta ƙi yadda da na ƙwarai, to mai rabon zai zo ya ɗauka, ko ya dace da ke ko bai dace ba. To sai aka zo ya ba ta kuɗi, ya kashe mata kuɗi, sai gashi ya fara rufe ma iyayenta baki malam. To yanzu suna ya za su da wancan mutumin da aka sama rana. Ta zo ta gaya ma wannan, ya ce ai ba komi, ai mai magana ya faɗi duk abin da ya kashe za a biya. Kuma haka aka yi, ya haƙura, ya lissafin abin da ya kashe, aka ba shi har gyara har da riba. Malam aka zo aka ɗaura aure, aka kai ta ƙyanƙyararren gida malam. Har ta yi sati bata ga mijinta ba, har sati, kuma babu abin da babu a gidan, ko ɗakunan kwananta sai an tsaya, ko ina za ta iya shiga ta kwana, ko ina ba abin da babu. Kuma a nan ƙasarka, kuma wani yanki naka nan kusa-kusa. Sai wata rana sai ga wannan rankwasashen tsoho ya shigo. Ta kwaɗa ihu tana kiran sunan mijinta, ya ce ai ni ne.
Ta ce me? Ce wallahi tallahi ni ne. Aiki haƙuri ni ne. Inda da kaina na je zaki yadda ne? To amma tun da yanzu gashi an gama, ai yake haƙura. Ya ce in ma kin gudu daga ke har danginku ba ku iya biya na abin da na kashe. Ba ku iya biya na abin da na kashe. To ban sanya aka kare ba, amma dai wannan yaudarar na ji ta kuma an faɗa min inda aka yi ta. Don Allah ko ta zauna, auren zai daɗi? Shi zai samu kwanciyar hankali da ita? To daga cikin abin da ke ruguza jin daɗin aure akwai yaudara. Akwai yaudara. Haka nan akwai mummunan ɗabi'a. Mummunan ɗabi'a yana ruguza jin daɗin zaman aure. Idan kai ke da mummunan ɗabi'ar, ko ita mata kake da mummunar ɗabi'ar, aure ba zai daɗi ba. Ana son ya zamanto da ɗabi'a mai kyau. Da aka ce zatu din, ai an shigar da ɗabi'a ɗin a ciki. Kai kuma a matsayinka na namiji da aka ambaci addinin ma sai da aka ware ɗabi'ar, domin kai abin yana fitowa fili. Aka ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Maza Allah ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa da kyakkyawar ɗabi'ar shi ya zo muku neman auren ɗiyarku, ku ba shi aure. Maza Allah ya ce in kuka ƙi, fitina za ta auku a cikin ƙasa da ɓarna wata ke mai girma mai faɗi. Kada mutum ya zamanto mai baƙar ɗabi'a, mai mummunar ɗabi'ar da zai iya sai da mutuncinsa saboda kuɗi, zai iya bar ma matar shi abun faɗa a ce ai mijinta wane ne ga abin da yake, ko ‘'ya'yansa abun baƙin ciki. ‘Ya'yanka su taso a ce ai babansu kaza yake yi, a ba da wani baƙin tarihin shi mara kyau. Wani saboda idan shi ya bushe, gaddama ta kaure tsakanin shi da abokanan zama, sai ce ai shi komi na iya saboda kuɗi, komi. Aka ce a ba dai komi bai, ce wallahi komi. Sai wani ya ce ga naira 2,000, amma an daɗe fa, ga naira 2,000 ka cire kayanka yadda mahaifiyarka ta haife ka, ga babur ɗina ka hau ka zagaya daga wancan layin zuwa wannan layin ka dago. Ya ce ba da 2,000 in riƙe. Kuma haka ya cire kayan shi tumbur, ya tuka babur ya zagaya wani layin da aka ce kuma ya dawo ya mai da kayan shi kan naira 2,000. An daɗe da yin wannan abun, yana nan ya fara horhora, amma wallahi shi kanshi bai son wannan labarin. Wallahi shi kanshi baya son wannan labarin. Ina ga 'ya'yan shi? To balantana ke baiwa Allah a ɓangaren mummunar ɗabi'a ya fi muni wurin mace. Da an ce mace ta kowa da kowa ce, ai magana ta lalace, ba kyan hali. Tsakaninta da mijinta tana iya ɗaurewa, amma in ta je wurin hada-hadar ta wurin aiki ko wurin wane ne za ka iske ta kowa nata ne. Ta zama mai wasa da maza, mai bahaushe kira ta, to ko kuka waɗi. To, ai sun sani ai. Ta zama mai wasa da maza, to tana da suna da bahaushe mata kuma kun haɗe shi. Saboda haka shi ma wannan rashin kyakkyawar ɗabi'ar yana sa zama aure ya ƙi kyau malam. Da kin zama to mara ɗabi'a, ma'ana da kin zama mara ɗabi'a ta ƙwarai, to aurenki yana girgidi, ba zai daɗi ba. Sannan rashin kyakkyawar alaƙa ta yadda da juna shi ma yana sa aure ya tasgaɗe. Wannan alaƙa da aka faɗa, ki riƙa jin mijinki a ranki, ya riƙa jinki a ransa. Wallahi in babu wannan ƙullin, kika koma kina mijinki gani gani, yana maki wani gani gani, aure ba zai daɗi ba, sai dai ta zama kawai. Amma ku ƙulla kyakkyawar alaƙa ke da shi, duk ciwonki nashi ne, duk nashi naki ne. Idan akwai kyakkyawar alaƙa, to ba magana ƴar ɓoyo tsakaninku.
Amma tsakani ga Allah, mafi yawan gidaje sai mace ta yi yin abubuwa tururu, wallahi mijinta bai sa abin take ba. Wanda in akwai kyakkyawar alaka, ko iyayenta suka yi mata alkhairi, inda zo ta gaya mijinta, babanta ya bata biro, sai ta ce ga biron da baba ya bani, ga biron da baba ya aiko mun. Saboda shi kuma ya san darajar su, zai masu godiya akan abin da aka yi, domin shi aka yi mawa. An ba ai in da ba shi zai saya ba, shi aka yi mawa, sai ya godiya. An ba ta abinci, an ba ta sutura, an ba ta wane ne, ki faɗi ma mijinki, saboda kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninku. Haka nan kai ma ba abin da ya kamata ka ɓoye mata. Ku zama masu alaƙar juna, ciwonka ciwonta, jin daɗinka jin daɗinta. Amma kada ka zamanto kaza ka ci ka goge baki. Sirikinka, mahaifin matarka ya koma ya maka abin arziki, amma ba ka iya gaya matarka. Kun zama ɗaya kenan? Ba ku zama ɗaya ba. Ko azumin nan da ya wuce, akwai cikin abokanai na wanda yake faɗa mini cewa rigima ta shiga tsakanin mai auren ɗiyarsa, yake faɗa min cewa yanzu haka ɗiyar tashi tana a gida da sunan babu. Ya ce kuma wallahi ni da shi na bashi katan ɗin taliya, ni da shi. Ya ce kuma na bashi shinkafa, na bashi wane ne. Ya ce amma wallahi da ya je bai faɗa mata ba, sai ya ɓoye ya taskace ita dai shinkafa da yake katan ne sai da abin shi. Ai taliya nake so in ce ko? Taliya da yake katan ce je sai da abin shi. Shinkafa ce je kai maɓoya a cikin gidansa. Sannan kuma ya batta da wata tsohuwar dawa duk ta lalace cikin watan azumi. An zama ɗaya kenan? To ya za a ana irin wannan rayuwa a yi rayuwa mai daɗi? Kuma abin mamaki, baiwar Allah kuma ta yadda ta koma wurin mijinta, ta yadda. Ta yadda. Ya ce ya bari, ta ce ta yadda ta koma. Mun ambaci a baya abin da ke kawo wani yanayi na rashin zamantakewa mai daɗi shine mummunan zato. Mummunan zato. Kada ka riƙa ma matarka baƙin zato, kada ki riƙa ma mijinki baƙin zato. Da ya dawo sai ki tambaye shi, to daga ina kake? Wato bai ke da shi ba. Daga ina kake? An kira shi a waya, kin zo kin yi tsaye, ba ke da shi ba. To tun da dai shi mutumin waje ne, dole ki haƙuri da shi. Ba yanda za a ce duk hudodin shi gaba ɗaya a ce duk maza ne, bai taɓa hudda da wata mace ba. Ko malami ne kau. Na san ko in dai na cire malami, to wane ne wani ma'aikaci wanda a cikin hudda aikin shi ba mace? To ko malami ne kau. Wata rana kina ji baki ma san inda wata za ta samu lambarsa ba kuma ta kwaɗa mai kira. A cire wannan baƙin zato, in ba haka ba wata rana za a ɗebo ruwan dafa kai. Kamar yadda wata ta ɗauki wayar mijinta, an bugo waya, daga jin muryar mace ta kasa tsayawa ta fahimci me ake nufi, ta ci gaba da auna zagi. Ki fita harkar mijina, ki fita harkar mijina, kaza kaza, zagi ta uwa ta uba. Yadda ta gama ta ce kin gama, ta ce ita ce to ni uwar shi ce, ni ce wanci, ni ce wanci, inna shi ce, sarkin kishi. Na'am? To mali ce sarkin hauka dai. Gaba ta gaba kenan, wadda ita ma in akwai ta a cikin zamantakewa to aure bai zama da daɗi, shine a samu mace mai wutar kishi, mai zafin kishi. A'a, ba wai a samu mace mai kishi ba, kowace mace mai kishi ce, kowace, ba wadda ba ta da kishi. In kuma akwai ta ɗaga hannu in ganta. Duk mata masu kishi ne, sai dai dama kishi, kishi kala biyu ne. Dama can tun da aka yi kishi kala biyu ne. Akwai kishi mai kyau, Akwai mummunan kishi. Kishi mai kyau shine kishin miji, ba kishin abokiyar zama ba. Kishin miji. Allah sa sun gane. Idan kina kishin mijinki, ai ba zai zamanto cewa abin da yake so ya zamanto shine baki so ba. Dole ki so abin da mijinki ke so, tunda bai saba ma shari'a ba, to wannan kina kishin mijinki. Kololuwa da ya ce zai karo aure. Dan Allah shine da kanshi a tsarin kanshi ba addini bai ce karo aure? Kuma ke gidanku tsakaninki ga Allah ba ku kai biyu ko uku ko huɗu ba? Shi ya mahaifinki ko kuma ya mahaifinki ta yi, mutuwa ta yi, haƙuri ta yi, ke ma ki haƙuri. Duk wadda ta haɗiye kishinta, mummunan kishin, amma tana da lada daga wajen ubangijinta. Saboda haka mummunan kishi yana sa zaman aure ya ƙi daɗi. Wani magabaci ya kai diyarsa gidan aure, yake ce mata, ka shedinki da baƙin kishi, domin baƙin kishi mabuɗi ne na saki. Duk matar ta ɗauko makanta baƙin kishi, to ta ɗauko makanta mabuɗin saki, domin a iya sakinta wadda ba ta son kuma ta zo gidan auren. To zan tuƙe da abu ɗaya kan maza. Shi kuma abin da ke kawo rashin daɗin zaman aure har wa yau shine rashin adalci da wasu mazan suke yi tsakaninsu da matayensu. Yana da mata biyu, uku, huɗu, amma yana nuna bambanci ƙarar zahiran. Wannan rashin adalcin yana sa gida ba zai taɓa zama daɗi ba, ba zai taɓa zama mai kyau ba. Ka kula da wannan, wannan kuma kai banza da ita. In ka je wurin wannan kan kake ciwo, bacci kake ji, ka gaji, ko hira ba za ka yi da ita ba. Amma ita waccan sai a je ku har 12n dare, har 13n dare ma duk kuna hira. Amma kuma ita wannan a'a. Wannan rashin adalcin banda zai haifar maka da rashin zaman aure mai daɗi, ranar gobe kiyama kuma za ka tashi mai shanyayyen ɓarin jiki. Da an ga alamar, da an ga gobe kiyama ga wani yana tafiya shagide, rabin jikinsa ya shanye, ba ma a tambaya, an san wanda ya karkata ga ɗaya daga cikin iyalinsa ne ya ci gaba da cutar da ɗayar ko sauran, ya mai da su kamar waɗansu ratayayyu. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Saboda haka waɗannan ababe suna haddasa aure ya zamanto ya ƙi zaman daɗi, amma kuma kishiyarsu, akasinsu, shi ke sa aure ya zamanto ya yi kyau, ya ɗore, ya zama daga nan duniya har aljanna. Ƙarshe ina kyakkyawar fata da addu'a mai kyau ga wannan aure da za a yi na wannan baiwar Allah. Ko an yi ne? Za a yi ko? To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikinsa. Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. Allah subhanahu wataala ya kauda shedan da shedanu a tsakaninsu. Amma bari in yi mata nasiha kwara guda. Bayan duk wannan abin da ya gabata, ki riƙe ya ke baiwa Allah. Ɗazu na ɗan zozanci abu ɗaya na cewa a guji kama zuga. To ke ma ki nisanci kama zuga. In dai za ki riƙa ɗaukar ziga a cikin zaman aurenki, aurenki ba zai daɗi ba. In dai za ki riƙa ɗaukar ziga ko ta mahaifiyarki ce kau, domin inda gaske take ita inna, ta je ta yi aiki da abin da ta faɗa maki, ta gani in aurenta zai zauna. Sai ta ziga ki, ki bi mijinki da ɗa'a. Idan mace ta sallaci salloli biyar ɗinta, ta tsare farjinta, ta yi ma mijinta ɗa'a da biyayya, za ta shiga aljanna ubangijinta. Abokin nan in ta riƙe shi. Tsara sallah yana ga cikin ba da haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Kame kanta da zamanto mutum ya kirki, mijinta kaɗai ta sani, da ba mijinta haƙƙinta, yi na yi bari na bari, zai sa ta samu aljanna ubangijinta ranar gobe kiyama. Amma in kika bi zamanto cewa abokiyar shawara ki muguwar ƙawa, To za ta kashe maki aure. Ban sani ba ko man na taɓa nuna muku abin da wani malami ya turo mana. Macen da hakan ya faru da ita, ita ta turo ma malamin, ta ce malam jihirata da ƙawata ƙud da ƙud a WhatsApp, ƙud da ƙud, ta ziga ni, ta ziga ni, ta ziga ni, yau ta sa na kashe aure na. Na ce mata to kin waje inda aka kai ya sake ni. Ta ce dalla ki ƙyale shi, dawowa zai. Duk gabar da ta kai sai na faɗa mata, sai ta ce ai zai dawo. Wallahi sai gashi kawai sai na ji wai ta aure, ma'ana ta sa ƙanwarta ta aure mijina. To hira ce ta turo, mun karanta ta, take cewa yanzu ke wance haka kika yi mani? Sai ta rubuta mata dariya kawai. Wannan HH ɗin ko? Kaga babbaka dariya kenan. Ta babbaka mata dariya, ta ce amma wance kin zalunce ni, wance kin cuce ni. Ta ce tsaya ki jin gaya maki wance, in ji ita wadda aka ƙwace ba miji. Ta ce wallahi na daɗe ina kishin mijinki, ina jin ina ma shine mijina, na daɗe kullum na ga mijinki ko kuma kika yi min hiran mijinki, wallahi sai na ji ina ma mijina ne. Ita tana mata hirar shi tana kushe shi, ita kuma tana jin ta ga miji ina ma shine nata. Ta ce kullum tunani nake ya za in aure shi, to da na diba na ga babu hanyar da zan same shi, shine na ƙulla wannan kalan makircin cewa bari in saman makanwa ta shi. Yace kuma ta ce ni yanzu buƙata ta biya tunda na raba ki da shi, tunda na raba ki da shi. Haka wani ya nuna mana wani rubutu wai wance ƙawata ni wallahi ni ba zan iya zama da wannan mutumin ba. Sai ƙawata ce mata dalla ki rabu da shi kawai, ki nemi saki kawai ki zauna lafiya. Sai ta ce ke ba mijina nake nihi ba, oga wurin aiki. Sai ta ce ka wance ki yi haƙuri, future ɗinki ne. Wato a wurin aiki future ne, amma a wurin aure ba future ba ne ba. Kaga muguwar ƙawa kenan. Saboda haka yake baiwa Allah ki nisanci ziga, ki nisanci ɗaukar baƙar ziga, ba ta da fa'ida. Yi na yi bari na bari ga mijinki ita ce zaman aure. Allah ya sa albarka. Ga malamai na nan zaune, abin da za su faɗa sai su faɗa, ni dai na iyakan nau abin da ya gudana daidai Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon tsarewa da aiki da shi, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana ya share tasirinsa a cikin zukatanmu. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Kai sai na dai zauna kenan ko? Na ga abin ba zai yi ba. Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imar da ya mana na samun wannan babban muhadara wanda babban malaminmu a Sheikh Malam Mukhtar hafizahullah ya gabatar a wannan masallaci mai albarka. Muna mushi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Malam ya jawo hankalinmu akan abubuwa da dama wanda dai duk da cewa na zo latti ai mun uzuri, waɗanda insha Allahu ta'ala suna daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za su taimaka mana a wajen samun zamantakewa da iyalinmu a cikin aminci da kuma albarka baki ɗaya. Ƙa'idoji da shawarwari da nasihohi da malamai suke mana, wannan abu ne wanda yake baya lissafuwa, kama tun daga littattafai da aka rubuta a wannan ɓangaren da kuma nasihohi da malamai suke yi ba a gajiya da maimaita su. Sai dai babban abin da nake ƙara jawo hankalinmu a kai shine abin da malam rahimahu hafizahullah ya rufe mana bayani akan shi a yanzu na kyakkyawan zato da kuma hattara da masu angiza mai kan ruwa daga cikin maza da mata baki ɗaya, domin akwai su. Domin yana daga cikin babban matsalar da muke fama da ita, Allah shi gafarta malam, wannan matsalar ta angiza mai kan ruwa da mummunan zato da kan iya shiga a tsakanin ma'aurata yana daga cikin abin da ke dagula rayuwar aure gaba ɗaya. Ya zanto ƙarshe da zaran wannan mummunan zato ɗin ya zanto akwai shi a tsakanin ma'aurata, to zaman ba zai taɓa daɗi ba. Kina zargin mijinki, kina mishi mummunan zato, kana zargin matarka, kana mata mummunan zato, yaya za a yi zaman yayu?
Tambaya ce zan mana baki ɗaya. Da Allah malamai maza da mata da ke a wannan wurin, da miji ya yi mummunan zato ga matarsa, da mata ta ringa yi ma mijinta mummunan zato, wanne ya fi sauƙi? Wanne ya fi sauƙi? Wanne ya fi sauƙi? Matarka ta ringa ma mummunan zato a wajen zamantakewa da shige da fitanka da kake yi, shi ya fi sauƙi, ko kai ka ringa mata mummunan zato a shige da ficenta da take da zaman da kake da ita? Eh? Mata ta yi miji ya fi sauƙi, saboda ai shi biyadihi uqdatun nikah, ko ba haka ba? Igiyar auren gaba ɗaya a hannunsa take. Zargi mijinki yana miki mummuna abu ne, sai ku kiyaye kanku ku mata game da wannan, musamman abin da yake faruwa yanzu a social media. Za ki shiga Facebook, za ki na chatting da mutane a WhatsApp da makamantansu, sai ki san halin da kike a ciki baki ɗaya, don kar ki kira ma kanki ruwa. Sannan abu na ƙarshe shine abin da ya shafi an giza mai kantun ruwa ɗin nan baki ɗaya, suna nan a cikinmu a kowane mataki baki ɗaya. A yau mun kai matakin da idan har kana zaune da iyalinka lafiya, to galibin wasu daga cikin masu wannan an giza mai kantun ruwan tsammani cewa sihiri suka yi maka. Wai ka zauna da matarka lafiya shekara da shekaru, mun kai matakin da yanzu ce ake sihiri taimaka, ko kuma kai ne kai mata sihiri baki da sihirce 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 sihirce, wallahu musta'an. Don haka ya ikhwani, duka waɗannan shawarwari ne da nasihohi malam yayi mana, waɗanda idan muka kiyaye su bi iznillahi ta'ala za mu zauna lafiya a gidajenmu. Daga ƙarshe duka baki ɗaya, ƙarshen tuka tuka tik, ka karanta, ka yi nasiha, an maka nasiha, an nuna maka, an nuna maki, duka baki ɗaya abin da za mu rufe a kansa shine addu'a. Shine addu'a. Domin sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki ne, ya taimake ka ne, sannan za ka iya samun albarka a cikin zamantakewarka ta auratayyarka. Ka sani, ta sani, amma kuma Allah ya jarabce ku da rashin zaman lafiyan, da rashin kyakkyawan mu'amalan a tsakaninku. Shi ya sanya yana daga cikin addu'a ta bayin Allah na ƙwarai da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Suratul Furqan, sukan ce, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Don haka mu yawaita addu'an nan, tana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun albarka a cikin zamantakewar mu ta auratayyun mu. Domin aure wani abu ne na ƙaddara, aure wani abu ne na jarabawa. Allah zai jarabce ka a cikinsa da alkhairi, Allah na iya jarabtar ka a cikinsa da sharri, Allah na iya jarabtar ki a cikin shi da alkhairi, Allah na iya jarabtar ki a cikin shi da sharri. Saboda haka sai da addu'a. Duk matar da ta yi aure, ko wadda za ta yi aure, ko wanda zai aure, yana daga cikin abin da ya kamata ya lizimta a koda yaushe: "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ka yawaita yi, ki yawaita yi kafin ayi auren, da ba mamalan da alkhairi, ya kai shi gida lafiya, ya amfane shi da abin da yake yi na da'awa a cikin garin nan, ya kai shi ya sa a cikin mizanin ayyukansa na lada. Mu kuma ɗalibai da muka amfana da irin su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aiki da abin da muka ji baki ɗaya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ka kyautata ƙarshen mu a cikin dukkan komai, ka kare mu wulaƙantuwa duniya da lahira, ka tsare mu daga sharrin masharranta da baƙin cikin masu baƙin ciki da hassadan masu hassada da mugun nufin masu mugun nufi. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka shirye mana da zurriyanmu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.